ka ce a gyara sha'anin almajircin, a tsabtace shi, a daina miƙa wa malaman da ba a sani ba yara su tafi da su, babu shirin ciyar da su, babu shirin shayar da su, babu shirin zaunar da su a wuri mai kyau da lura da lafiyar su. In ka ce kada a yi wannan, sai a ce kana gaba da Ƙur'ani, kana son ka rushe karatun Ƙur'ani. To wanda kuma defense ne na mutanen da su suke amfana da wannan system ɗin. Don haka abin yi shine mu ƙarfafa makarantun Islamiyya. Na biyu, mu kai karatu biyu tsangayun nan. Ɗaya, mu kai karatu na ilimi a tsangayun nan, yaran tsangayun nan a riƙa karantar da su karatun ilimi na addini. Idan na ce ilimi, wato ma'ana banda na Ƙur'ani, karatun littattafai. Kaga biyu. Na uku, a kai karatun boko wajen. To cikin shekaru 20 da muke wannan rubutu na a yi ƙoƙari a gwana karatun boko da na tsangaya ɗin, tun da su daina karatun bara ɗin ya gagara, to gwamnati ta fara ji. So banda ƙoƙarin da iyaye suke yi wanda kai ka faɗa yanzu, kuma iyaye suna nan suna yi, da yawa daga cikinsu za ka gama suna ma da almajiran ma, amma za ka ga 'ya'yansu sun je su makarantar boko, sun yi digiri da sauransu. Amma kuma duk lokacin da suka samu daman samun almajiran, tunda ya riga ya zame musu sana'a, za ka ga akwai almajiran amma kuma suna zaune a wuri ɗaya, ba wai yawo ba suke yi. Gudunmawar da al'umma za ta bayar shine a ƙarfafa islamiyoyi, kuma a kai islamiyyar makarantun allo ɗin idan zai yiwu, ko kuma a makarantun almajirai ɗin idan zai yiwu. Ita ma gwamnati ta kai ilimin boko tsangayun kamar yadda ta fara ƙoƙarin yi ta hanyar BESDA, even though kuma ta yi latti saboda ta zo lokacin da sha'anin gwamnati kome da ka gani kawai zamba ne a ciki. Ana ƙoƙari ne a ɗan samu hanyar ba da kwangila nan, supply nan, supply can. A ƙarshe dai kaga an yi abu bai zo yakan kama, bai yi kyau ba, kuma bai ɗore ba. To shikenan, sai kaga duk abun ya ƙare. Allah dai ya ba mu shugabanni wanda za su tsaya a kan tsari, su tabbatar da cewa eh, wannan barazana ce gare mu, kuma ƙoƙari za a yi a 'yanta wa'annan yara wanda ake rabawa da.